Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti. Shirin da muke kawo muku tarihin Ahlul Baiti da asalinsu da falalarsu da ɗaukakarsu da kuma haƙƙinsu a kanmu da kuma wasu abubuwa da suka keɓance su. Wannan shine shiri na 14. A shiri na ɗaya zuwa shiri na huɗu mun yi magana game da asalin kalma ahalu da alu da yadda ake amfani da kowace da yadda Qur'ani ya yi amfani da su. Mun yi bayanin su wane ne Ahlul Baiti, na cewa su ne Banu Hashim da Banu Muttalib da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun yi magana cikin waɗannan shirarruwan game da falalan matan falalan Ahlul Baiti umuman da kuma dalilan da ke nuna cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Baiti. Daga shiri na biyar zuwa shiri na 11 mun yi magana game da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, mun yi magana game da Sayyidina Hamza, mun yi magana game da Sayyidina Ali, Sayyidina Tuna Fatima, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein, mun yi magana game da Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhum ajma'in. Cikin shiri na 13 sai muka yi magana game da watan yadda su Ahlul Baiti suka yarda da khilafa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da kuma yadda suke girmama Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Duk wannan shirarruwan ana iya samun su a pejin mu da Malam Yakubu Jafar ke shugabanci, wanda ke da suna Dr. Jabir Sani Mai Hula Fans, kuma ana iya samun su a YouTube ɗinmu wanda yake ɗauke da suna na YouTube channel. Don haka da na ɗaya zuwa na 14 ɗin da wanda za mu yi yau na 14 ɗin da wanda za mu yi na 15 bayan wannan, dukkaninsu za a same su a cikin wannan YouTube channel da kuma a Facebook page ɗinmu. A yau wannan shine shiri na 14, kuma za mu yi magana game da yadda su Ahlul Baiti kuma suka girmama sahabbai. Wannan shi muka yi a shirin da ya wuce. Wannan za mu yi magana game da su yadda sahabbai suke girmama Ahlul Baiti, yadda Sayyidina Abubakar musamman da Sayyidina Umar da Sayyidatuna Aisha, duk da tana cikin Ahlul Baiti, yadda suke girmama 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A shirin da ya gabata mun faɗi cewa Allah ya ba mu labarin alaƙar da tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa'inda attare da shi masu tsanani ne akan kafirai, masu rahama ne tsakanin su. Muka ce wa'inda attare da shi Ahlul Baiti ne da sahabbai. Don haka Allah ya gaya mana alaƙa tsakanin su cewa masu tsananin son juna ne, masu rahama da tausayin juna ne. Wannan kuma shi ya auku waƙi'iyan abin da muka gani, kamar yadda muka yi magana da Sayyidina Ali da yake girmama Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ke girmama su, da sauran misalan da muka kawo na Abu na Ja'far Sadiq da sauransu a shirin da ya gabata. A wannan shirin kuma za mu diba mu gani su sahabban ya suke girmama Ahlul Baiti. In ana magana game da sahabbai, na farkon su shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo cikin Sahih Bukhari yana ce ma Sayyidina Ali bin Abi Talib, la an asila qarabata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam habbu ilayya min an asila qarabati. Annabi Sayyidina Abubakar ke ce ma Sayyidina Ali, in sada zumuncin a iyalan gidan manzon Allah, in yi musu abin ƙwarai, in faranta musu, ya fi min da in sada ƴan uwana na jini. Wata Sayyidina Abubakar ya fi son ya faranta ma ƴan uwan Annabi Ahlul Baiti Banu Hashim. Shi Sayyidina Abubakar ba cikin Ahlul Baiti yake ba, cikin sahabbai yake, kuma shine ɗaya na farkon su, shine mafi girman su al'umman nan gaba ɗaya, shine mafi girman ta kai duk gaba ɗaya al'umma, duk gaba ɗaya mutane, an cire annabawa da manzanni, ba wanda ya kai falala da daraja ta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yake gaya masa Sayyidina Ali, in kyautata ma ƴan uwan Annabi yafi in kyautata ma ƴan uwana, in sada zumuncin ƴan uwan Annabi yafi in sada zumuncin ƴan uwana. Haka ya zo cikin Sahih Bukhari daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana cewa urqubu Muhammadan fi ahli baitihi, ku kiyaye mu Annabi Muhammadu, ku kiyaye girma ne da ɗaukaka ta, ku girmama shi, ku ɗaukaka shi ta hanyar girmamawa ma Ahlul Baiti. Wato wanda yake so ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya wuce, to ga Ahlul Baiti nan fa, ga 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku girmama su, girmama su, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kula da haƙƙin su, muraqaba haƙƙin su, muraqaba haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kaga duk wannan yana nuna yadda Sayyidina Abubakar yake girmama Ahlul Baiti. Har yanzu ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa wata ran Annabi Sayyidina Abubakar ya fito sallar la'asar daga masallaci, da shi da Sayyidina Ali suna tafiya, sai suka ga Sayyidina Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib. Sai Sayyidina Abubakar ya ɗauki Sayyidina Al-Hassan yana dariya, yana murmushi.
Sai yana cewa bi abi shabihun bin nabi la shabihun bi Ali. Yana cewa bi abi, na ba da mahaifina fansa gare ka ya kai Hassan, shabihun bin nabi, kayi kama da annabi ne, la shabihun bi Ali, ba kayi kama da Ali ba ne babanka. Dama mun faɗi Alhassan bin Ali yana kama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faranta masa Sayyidina Ali daɗi, ya faranta masa Sayyidina Ali rai, ya faranta masa Sayyidina Hassan rai, kuma Sayyidina Abubakar yana faɗi yana murmushi. Duk wannan ya nuna son shi. Jiya ce na ba da mahaifina fansa gare ka ya kai Hassan, kayi kama da annabi ne, ba kama da babanka Ali kayi ba. Ali yana jin daɗi a ce ɗan shi yayi kama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhassan yana jin daɗi a ce yayi kama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk soyayya ke kawo haka. Don shi Ibn Hajar cikin Fathul Bari yake cewa wannan yana nuna irin yadda Sayyidina Abubakar yake son Ahlul Baiti, yake son Sayyidina Alhassan bin Ali bin Abi Talib. Cikin abin da ya tabbata na son su daga wayannan mutane, akwai abin da ya inganta ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu a shekara ta 20 bayan hijira a Muharram. A lokacin Sayyidina Umar shine Amirul Mu'minin. Dama mun san Sayyidina Umar ya ta kawo ci gaba. A lokacin da muka yi shirarruwan 'yan aljanna, mun faɗi wasu ci gaba na zamani da Sayyidina Umar ya yi ta kawo wa, da ya fidda gwamnati, ya yi tsarin gwamnati. Don a lokaci ne aka ci Farisa da Rum, suka ga irin tsari da gare su na duniya na gwamnati, suka kwafa suka yi. To cikin sai abin da Sayyidina Umar ya ƙirƙiro a Muharram shekara ta 20 akwai diwan, kamar abin da za mu ce ma yanzu payroll. A ce a yi payroll, a san kowa ga abin da ake biya ne albashi, ya zan gwamnati tana da record. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu payroll, ya kayan abu ya samu ya ce kai ɗauki akuya 100, kai ɗauki raƙumi 50, kai ɗauki kawai a rabi dukiya sallallahu alaihi wasallam, ba ta kwana kuma babu buƙatar ta kwana. Haka lokacin Sayyidina Abubakar babu buƙatar ta kwana. Amma lokacin Sayyidina Umar yanzu gwamnati ta yi nisa, musulunci ya kai garuruwan da bai kai ba, kuma garuruwan da sun ci gaba suna da tsari na zamani. Don haka aka buƙaci lokacin sai na Umar aka fara 'yan sanda, aka fara sojoji, aka fara gidan yari na musamman, aka fara wasu abubuwa wanda da duk sai dai a yi su cikin masallaci. Amma yanzu ci gaba da ganin wasu gwamnatoci ya sa Sayyidina Umar ya canza. To cikin abin da Sayyidina Umar ya kawo shine akwai diwan, shine payroll. A yi list inda ake biyan kowa albashi, an rubuta sunan kowa, an san mai buƙata ana biya ne albashi. Da ya yi sai aka ce to ka fara da sunan ka, kai kamata ka sa first citizen. Yau haka ake ce ma shugaban ƙasa kowace ƙasa, kai ne first citizen, don haka da kai ake farawa, first family shine a fara da ku. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ce ibda'u bi qarabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a fara da Ahlul Baiti, yan uwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Akhiru Umar haythu akharahu Allah, ku jinkirta Umar inda Allah ya jinkirta shi. Za mu fara da Banu Hashim ne. Banu Hashim inda muke magana su ne Ahlul Baiti, da su Sayyidina Umar ya fara. Aka yi ta yi ana dibin kusancin wa da annabi, kusancin wa da annabi, kusancin wa da annabi. Sannan aka zo har aka kawo ga Banu Adi, lokacin aka sa Sayyidina Umar can cikin iyalansu. Kaga da ya ga dama shine first family, shine first citizen, sai a fara da shi. Duk wannan na girmama Ahlul Baiti. Haka ne ya zo cikin Sahih Bukhari cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu a lokacin shi da aka yi fari, sai ya kira Al-Abbas bin Abdul Muttalib, sai ya ce, sai ya zamnar da shi, ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatusqina fa natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Sai ya ce ya Allah, mun kasance sadda annabin kana nan muna zuwa mu yi tawassuli, yayi muna addu'a, kai muna ruwa. Don mun san hadisin cikin Bukhari da Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa mimbari yana huɗuba, wani ya shigo ya ce mai abubuwa sun halaka, hanyoyi sun rufe, abinci, dabbobi, kai muna addu'a. Annabi ya daga hannu yayi addu'a, aka yi ruwa. Sai shine Allah an Sayyidina Umar ke cewa ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinka, wato muna zuwa inda annabinka yayi muna addu'a. Yanzu annabinka baya nan, muna tawassuli da makusancin annabinka, baffan annabinka yayi muna addu'a. Wannan ya fito da kwata-kwata falala ta Ahlul Baiti. Saboda bai je inda kowa ba sai ya je inda Al-Abbas. Sannan a cikin Ahlul Baiti Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fi Sayyidina Al-Abbas falala. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fi Sayyidina Al-Abbas falala. Amma sai shi Sayyidina Umar sai je inda Sayyidina Al-Abbas. Saboda me? Saboda kusancin Annabi da Sayyidina Al-Abbas ya fi kusancin Annabi da Sayyidina Ali. Yanzu inda Annabi da ya bar dukiya da ake gado, Sayyidina Al-Abbas yana gadon shi. Yanzu Annabi sansan da ya rasu da ana gadon shi da dukiya, da Sayyidina Al-Abbas yana cikin masu gadon shi, amma Sayyidina Ali baya cikin masu gadon shi. Saboda me? Saboda Annabi bai bar ɗiya maza ba. Annabi bai bar ɗiya maza ba, mata ya bari. Idan suka ɗauki abin da suka ɗauka, mata ne suka ɗauki abin da suka ɗauka na thumuni, abin da zai rage yawa fali aula rajulin zakar, Aula rajulun zakar ga annabi shine Al-Abbas. Don haka da annabi ya bar dukiya da yawa da ake gado, da sayyidina Al-Abbas zai gadon ta, ba Sayyidina Ali ba. Don haka sai Sayyidina Umar da fiqihu ne da fahimta ta, sai dibi wannan alaƙar, sai ce to ga wanda shi ya fi kusa, annabi ya ce fali aula rajulin zakar, mafi kusa. Haka bari in je inda sayyidina Al-Abbas ya yi muna addu'a, kuma sayyidina Al-Abbas ya yi addu'a, kuma sai Allah ya karɓa. Kun ga wannan ya nuna cewa ba da mutane ake tawassuli ba, da ana cewa Allah ka yi min don wane, da annabi sai na Umar ya ce ya Allah, mun kasance lokacin annabin ka muna zuwa ya muna addu'a, yanzu bai na, Allah ka yi muna ruwa saboda shi. A'a, sai ya je inda Al-Abbas, don yana halatta a yi addu'a, a yi tawassuli da addu'an mutumin kirki. Ka je ka samu mutumin kirki ka ce ya maka addu'a, sai dai cewa ka ce mutum ya yi maka addu'a shi Allah ya yi mini saboda wane, riwayata ne an Ahmad. Abin da ya fi inganta daga cikinsu shine cewa ba a yi, domin ba a samu annabi ya yi hadisi ingantacce ba, kuma ba a samu sayyidina sai sahabbai sun yi ba a hadisai ingantattu. Cikin abin da ke ƙara nuna alaƙa son da sayyidina Abubakar da Umar suke wa Ahlul Baiti har yanzu shine lokacin da Sayyidina Umar aka soke shi zai rasu. A shirin da ya gabata mun faɗi cewa yana bisa gadon mutuwa, gadon rasuwa. Sayyidina Ali ya ce ma Abdullahi ya ce na babu wani a duniya yau da nake so in haɗu da Allah da aiki ne kamar wannan, kamar shi Sayyidina Umar kenan. Wato wani ne da Ahlul Baiti ke son sahabbai. To yadda sahabbai ke son Ahlul Baiti kuma yadda Sayyidina Umar yayi shine yana bisa gadon rasuwa sai ya ce zai rubuta, zai naɗa kwamiti na mutum bakwai da za su yi gado ne. Don haka ya ce cikin su akwai Sayyidina Uthman, akwai Sayyidina Ali, akwai kaga sai sa Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ya sa mutum shida. Ya ɗauko na bakwai ɗan ɗan shi na cikin shi Abdullahi bin Umar ya sa. Sai ya ce wa'annan shiddan duk wanda khilafa ta kama mai yayi. Wa'annan shidda ɗin duk wanda ta faɗa gare shi ya cancance ta. Watan bayan na rasu ga kwamiti ne na mutum bakwai su zaɓan ma al'umma wanda suke so. In ta faɗa ga Sayyidina Uthman ta yi daidai, in ta faɗa ga Sayyidina Ali ta yi daidai, in ta faɗa ga Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya yi daidai, in ta faɗa ga Sayyidina Talha bin Ubaidillah ta yi daidai, in ta faɗa ga Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas ta yi daidai. Duk wanda ta faɗa ta yi daidai. Ɗana na bakwai shi kada ku bashi. Shi kawai nasa shi ne, tunda kwamiti ne na mutum shidda. Idan uku suka yi nan, uku suka yi nan, to duk inda ya shiga zan huɗu. Yana ɗaya daga cikin asalin demokradiyya a musulunci, asalin zaɓe mafi yawa na ahlul halli wal aqdi. Bambancin wannan da sauran demokradiyya wadda kowa ke zaɓa da kowa da takwali da mai hankali, ita ce wannan ta ahlul halli wal aqdi. Idan aka samu mutane masu hankali sun taru to ana ƙuri'a. Musulunci ya yadda ga ya an yi ga lokacin Sayyidina Umar ga wanda zai zaɓa khalifa. Kaga duk wannan ya nuna muhallin sha'ir shine Sayyidina Umar ya zaɓi Sayyidina Ali cikin mutanen da yake ganin sun cincinci su yi wannan khilafar bayan shi, radiyallahu anhum ajma'in. Duk yana nuna yadda sahabbai suke son Ahlul Baiti. Idan muka dakata a nan muka koma lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, da aka zo za a kashe Sayyidina Uthman lokacin da Khawarij suka zo, cikin waɗanda suka zo suka kare shi akwai Alhassan da Husaini, kuma Sayyidina Ali ya aika su cewa su je su kare shi. Duk wannan yana nuna irin alaƙa su cewa abu ɗaya ne, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya suke. Idan muka juyo wajen mata, Nana Aisha tana cikin Ahlul Baiti tunda mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma ana sa ta diyar Sayyidina Abubakar ce, kuma tana cikin sahabbai da suka yawaito hadisai da sauransu. Alaƙar su da ita da Sayyidatuna Fatima ba a san wata mata da wata mata da ke da alaƙa irin wannan ba. Mun karanto a baya inda Nana Aisha ke cewa ban taɓa ganin wani mutum da ya kama da Annabi wajen zaman shi da tashin shi da tafiyar shi ba kamar Fatima. Haka suna da fahimtar juna. Nana Fatima, Nana Aisha tana yabon Nana Fatima radiyallahu anha. Mun faɗo a wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Nana Fatima, ya sirranta mata magana a kunne, ta yi kuka, ya kuma sirranta mata ta yi dariya. Muka ce Nana Aisha ta tambayi ta gaya mata, ce ba ta gaya mata. Bayan Annabi ya rasu, sai da tuna Aisha ta je inda Sayyidatuna Fatima tana neman ta gaya mata menene ta gaya mata. Na farko ya ce ajali ne ya yi kusa ne. Na biyu ya ce ni zan fara riska ta yi cikin iyalai ne, kuma ni ne shugaban matan aljanna. Duk wannan me yake nuna? Alaƙar Nana Aisha da Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Haka duk sauran sahabbai suke da Ahlul Baiti. Sahabbai suna girmama Ahlul Baiti, suna son su, suna girmama su, kuma masoya juna ne. Daga baya aka samu wanda suka fito suna faɗin cewa sahabbai da Ahlul Baiti ba mutane faɗa tsakanin su, wannan faɗan ba a san shi ba sai daga baya bayan su masu daraja da falalar sun wuce. Allah Ubangiji ya ƙara yadda da sahabbai, ya ƙara yadda da Ahlul Baiti. A shiri na gaba wanda shine shiri na ƙarshe, za mu yi summary duk abubuwan da muka faɗa. Kada ku manta wannan shirin ana samun shi a Facebook page ɗinmu, kuma ana samun shi a YouTube channel ɗinmu daga na farko zuwa wannan. A yi azumi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.